Gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Gane zurfin ruwa, mutane.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta a dukkanin Afirka kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu, da ma maƙwabtan ƙasashen Afirka irin su Saudi Arabia da kuma Amerika da sauran ƙasashe. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar kullum mukan kawo muku wannan shiri a kowane mako. A wannan satin ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, mun kawo muku wannan shiri da wani babban baƙo a cikin wannan zaure na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, wanda ake kira da Alhaji Ɗanladi Umar, Kadarkon Katsina na biyu, wanda yake a nan cikin jihar Katsina. Ranka ya daɗe, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai, barkan mu ka dai. Barka.
To a gurguje, ranka ya daɗe, wannan shiri maudu'in shi yakan tattauna domin jin tarihin rayuwa. A taƙaice mukan so ka ba mu tarihin rayuwarka.
To, bismillahir rahmanir rahim. To ni kamar da ka faɗi, sunana Ɗanladi Umar, wanda an haife ni a nan cikin garin Katsina a unguwar da take Saulawa. Mahaifina Kadarkon Katsina na ɗaya, Allah ya ji ƙanshi, a nan unguwar Saulawa muka tashi. Bayan an haife ni an sa ni Islamiyya school ta Liman Ɗan Buru. To daga nan sai aka kai ni ƙaramar firamare, junior primary, Kayalwa, a nan dai cikin garin Katsina. Lokacin da kwai junior da senior primary school, shekara 7 ake. Wannan shekara 4, wannan shekara 3. To da na gama Kayalwa sai na tafi Malumfashi. Da Malumfashi da Funtuwa inda na ida primary. Na fara Malumfashi, na je Funtuwa na ida.
Daga Kokon Katsina ka tafi Malumfashi.
Yawwa, Malumfashi. Can Malumfashi na shekara 2, sai na je Funtuwa na ida shekara guda. To Allah da ikon shi kuma lokacin da muka gama firamare a Funtuwa, ita wannan makaranta aka buɗe sakandare da ita. Tunda lokacin ba inda sakandare take daga nan Katsina sai ita wannan ta Funtuwa. 1962. Mu ne first pioneer class muka buɗe wannan makaranta. To nan kuma muna nan muka shekara 5, muka gama, muka ɗauki jarabawa ta certificate na Afirka ta Yamma. Na yi nasara na samu certificate ordinary level. Da muka gama kuma sai na dawo nan Katsina. Ina dawowa sai na samu aiki a NA ta Katsina, a ma'aikatar daji.
Gandun daji.
Gandun daji. To kuma ana ɗauka ta cikin ikon Allah, a wannan watan da aka ɗauke ni sai aka tura ni in tafi karatun daji, forest guard, a wata makaranta da ke Jos, Naraguta a Jos, cikin jihar Plateau. Nan mun tafi da ni da Nuhu Abdulkadir, wanda yake Ƙauren Katsina na yanzu, Nuhu Abdulkadir, eh, tare muka tafi da wani Bala Jibrin.
Ƙaura kenan.
Haka muka jera muka tafi muka yi wannan course certificate, kuma duk muka dawo da nasara.
Ikon Allah.
To da muka dawo kuma, Allah da ikon shi, ko wata 2 ban yi ba sai kuma gwamnati ta ɗauke ni aiki Lokacin gwamnatin ta jihar Kaduna, A jihar Arewa ta Tsakiya, muna Kaduna ne headquarter, sannan ba a jiha ba nan.
Ikon Allah.
Aka ɗauke ni aiki a malamin ayyukan raya ƙasa, wato community development assistant. Ana ɗauka ta kuma sai aka tura ni in yi course na wata 6 a nan Kaduna Polytechnic, ana cewa social development, I mean, training center, staff development training center. To nan na yi course, sai aka turo da na gama aka turo ni Katsina na fara aiki. Sai aka kai ni Zaria, inda aka na zanna a Soba, ita ce headquarter ɗina. Ina kula da ayyuka na raya ƙasa na gabacin Zaria, wato Soba, Kauru, Ikara, Lere, Saminaka. Eh, to nan ma dai ban daɗe ƙwarai ba, sai na sake komawa Kaduna Polytechnic, inda na yi wani certificate, shi ma babban certificate, shi ma kamar wata 6 ne, kan nan sai diploma. Sai diploma akan fannin cigaban jama'a da kuma yaƙi da jahilci. To a lokacin nan zan iya tunawa da kuma mutane da Kano da sauran jihohi namu na arewa. Akwai kamar da Kano da kwai Bala Ɗanbatta, da kwai Ibrahim Alumuni, a Niger da kwai Abdullahi Ceceku, Sokoto da kwai Suleimanu Bakoshi. Kai, ga sunan dai, da kwai Michika a Adamawa, ga sunan dai da yawa abokanmu wanda muka yi diploma da su. Da kwai ma wannan Bukar Bello, ya yi sakatare na Plateau Government kwanakin baya. Shi ma duk tare muka yi diploma da shi. To da aka gama sai aka maido ni na dawo Daura. Aka yi posting ɗina ina jami'in aikin taimakon kai da kai na ƙasar Daura. Ina nan a Daura ba da daɗewa ba kuma sai aka aiko min da takarda in shirya in tafi Indiya in yi wani course a ƙarƙashin tallafin wani tallafi na musamman na rukunin ƙasashen renon Turawa, wato Commonwealth. To nan da nan muka shirya, daga nan mu uku muka tafi, da ni da Tanimu Jibril da
Wasu manya manya
yana abuwai da Tukur Safana. Haka muka tafi Indiya muka yi wata 6. To Indiya nan da muka je muka yi wata 6 na mun zanna a wata makaranta wadda ake ce mata National Institute of Community Development a Hyderabad, India.
Ƙasar India.
Ƙasar India. Ka ga ma hoton mutum wancan da yake da.
Ikon Allah. Na'am, na
To a India nan, bayan mun gama wannan training, suka shirya mana yawo na ƙasar India wata guda, mu hau jirgi, mu hau mota, ga sunan dai, mu hau jirgin ƙasa, sai da muka yi wata guda cir, birni da ƙauye.
Masha Allah.
To zan iya baka misalin wasu abubuwan da suka ba mu mamaki kamar biyu ko uku A can ƙasar India.
A can wurin.
Domin India ƙasa ce babba kuma tana da addini iri-iri daban-daban.
Daban-daban.
Wasu na bauta ma shanu, wasu na bauta ma rana, wasu na bauta ma duwatsu, wasu na bauta ma macizai, ga sunan dai abubuwa daban-daban.
Ikon Allah.
To a lokacin cikin yawan da muke aka kawo mu wani cikin wani daji. A dajin da kwai wani ƙaton ɗaki da aka yi, da kwai mutane dubbai. An yi ƙofa suna shiga, macijiya ce aka aje tsakiyar ɗaki, an sa wani abin hayaƙi, ita ce Allah su, suna bauta mata, suna zagaye ta. In ka shiga ka zagaye ta, sai ka tafi ka ɗauko zunubi, kuma sai shekara ka zo sai sai shekara ta dawo, shi ke nan.
Kuma sai Allahu akbar.
To in mutum ma zai shiga sai ya tuɓe, daga shi sai pant.
Subhanallah.
To sai limamin aka hana mu shiga, sai muka ce a mun tuɓe, sai mun tuɓe ba mu shiga. Sai limamin ya ce a ƙyale mu shiga, ai mu baki ne.
Baki ne.
To bayan mu kayan mu shiga ma, bayan mun shiga da mun hito, sai na ce ma limamin, shin ita wannan Allah ko ka ce Allah kuke ce i take ba su ne sai ce to in yanzu ta mutu sai ku yaya? Sai dariya ya dibe ni, ya ce ai yanzu an yi training, an shishirya ire-irenta, wanda in ma tsufa ta yi sai a ɗauke ta. Ita macije irin mai abin da cobra ake ce mata, mai abin an mata wani kwalle, an mata kwalliya.
In ta tsufa sai su canza.
Sai a canza ta.
Sai su canza, su canza Allah.
Sun canza Allah kenan. Inna lillahi wa inna.
To wannan kenan. Na biyu kuma mun ga wannan gini na Taj Mahal, wanda yake da a da mun sani yana ɗaya daga cikin abubuwan mamaki na duniya guda bakwai. To shi wannan gini mun je mun gan shi, wato shi wannan gini mutum 20,000 suka shekara 17 suka gama shi a 1635.
Ikon Allah.
Aka gama wannan gini. Wato duk yadda kai ba zan iya baka bayani, an yi shi da wani farin dutse ne, white marble, abin al'ajabi ne.
Ikon Allah.
To bayan wannan kuma da kwai wani Mysore Dasara, Mysore wani state ne a India, shi da kusan na uku cikin babban birni na uku ƙasar India. Shi Mysore ɗin da sarakuna sun yi mulki, irin sarakunan musulunci.
Musulunci na da.
Na da.
Na gane.
To lokacin da muka je, gwamnan wannan jihar asalin sarautar ne, saboda haka sai ya mai da wannan biki da suke na shekara har zamanin yanzu. Duk shekara ya zama al'ada, kamar da muke hawan sallah nan, a hau dawakai da menene, su ma can da dawakai da giwaye.
Ya zama Ikon Allah.
Shi giwar da sarkin ke hawa ma, shi wanda yake hawa, ita ce abin kallo, domin an mata ado na zinariya da lu'ulu'u da duk wani abin da zai abin.
Ikon Allah.
Kuma garin in ka je ran nan da gidan sarkin har da dare mun je, har lambun wuta ke da kwai. Duk ba abin da zai ba mu gani ba gwargwado. Lambun wuta ne in the sense duk da za a gani an yi shi da an yi dabarar lantarki da itacen da 'ya'yansu da sauransu.
To mun gode ƙwarai da gaske Alhaji Ɗanladi da wannan gudunmuwa musamman a wannan shiri. Masu kallon mu, kuna kallon wannan shiri daga sashen Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta a dukkanin Afirka, kuma muna zantawa ne da Alhaji Ɗanladi Umar wanda ke nan a Najeriya a jihar Katsina, wanda kuma yake da sarauta ta Kadarkon Katsina, kuma shine na biyu a Katsina a matsayin wannan sarauta ta Kadarko. To ranka daɗe, mun ji irin nasaba da kuma wato ziyarce-ziyarce kan fannin nemo ilimi, musamman kan harkoki na kula da al'umma da kuma shi kan shi gandun daji da ka faɗaɗa wajen ganin cewa ka shiga karance-karance kansa kuma har ka yi ayyuka a kansa. To a ranka daɗe, akwai wata nasaba ta tunani na daban da ka yi wajen abubuwan da ka gano na ka zo ka kawo ci gaba musamman a jihar Katsina ko kuma a Najeriya domin mutanen mu su ci gaba?
Kwarai.
Na'am.
To zan ɗan koma baya kaɗan.
Ikon Allah.
Bayan na dawo daga Indiya, na sake koma America, inda na shekara 4. Wannan shekara 3 a wata jami'a ana ce mata Jami'a Shaw, na shekara 3 na digiri akan fannin waɗannan abubuwan na raya ƙasa. Sai kuma na je wata jami'a ana ce masa North Carolina Central University a Durham. Ita na shekara guda na samu digiri na masters degree na biyu. To a wannan zama da na America, a lokacin ina cikin ƙungiyar ɗalibai musulmai na America da Canada, wanda muka je wa'azi cikin ƙasar America. Bayan wannan kuma ni memba ne na ƙungiyar ɗalibai na ƙasashen waje a wannan jami'a.
Ikon Allah.
To shine bayan na dawo na ci gaba da aiki. Ci gaba da aikin da na yi, na ɗan riƙe mukamai daban-daban. Musamman da na dawo na zanna Daura a matsayin na fara zama mani matsayin kantoma na ƙaramar hukuma. Sannan sai Daura inda na yi sakataren local government, na zo Katsina kuma na yi sakataren na local government. Sannan kuma na yi riƙi wata makaranta wadda ake kira Social Development Center a nan Katsina, wadda tana koya ma ɗalibai daga jihohin arewa 19 irin waɗannan ayyuka. To duka waɗannan muna cikin yin su, kuma aka bani wani daraktan gudanarwa na kyautatawa da tsugunar da nakasassu, wanda shine har na samu dama na je ƙasar Malawi, inda na ga yadda suke tsare-tsarensu. Sannan na je wasu ƙasashe kamar Zimbabwe, na je Kenya, Uganda, Liberia, sai nan maƙwabtanmu su Niger da Kamaru, su ma don na ɗan zazje.
Ziyarci.
To shi Bayan na yi ritaya, bayan na dawo na yi ritaya, Na aje aiki kuma ai ban huta ba.
Ka aje aiki. Ikon Allah.
Domin yanzu haka ina da wani kaman kamfani na tuntuɓa na koya ma mutane yadda za su tafiyar da ayyuka na raya ƙasa da kuma ingancin tafiyar da noma, musamman biofuels, kamar yadda na fara gaya maka, kamar su zogala, su zurman, su bini da zugu.
Ikon Allah.
Musamman shi wannan bini da zugu itaciya ce, 'ya'yanta ba ana samu tana ba da man diesel.
Diesel.
Diesel. Mai wanda ka sani, cin da zugu wanda ka sani, wannan 'ya'yan.
Shi cin da zugu kenan wanda Ikon Allah.
To muna nan muna ta ƙoƙari, muna da ƙungiya ta national a nan ma Katsina, duka waɗannan ni ne shugaban su, ne ke shugabantar su. Muna ta ƙoƙarin yadda muna da manoma na wannan, muna ta faɗakar da mutane da za su noma wannan abubuwa. Kuma kan na wannan abin da na ce ma muna yi na consultancy, har wurare suna aiko mana mu je a bada training na kwana 7, wani kwana 3, da kwai na IFAD ma har wajen sati 6 muna training ma'aikata. Haka yan local government duka muna yi. To kuma ina da gona, ina kiwo.
Ikon Allah.
To Allah da ikon shi, wannan ibtila'i da ƙasar mu ta shiga na wannan rashin tsaro shi ya ɗan kawo cikas ga sha'anin noma da kiwo a ƙasar mu. Muna ta addu'a Ubangiji Allah ya kawo ya kauda mana wannan abu, wannan masifa, ya kawo mana zaman lumana da ci gaba. Kuma muna da ƙungiyoyi da dama wanda suke, kaga kamar da kwai badminton. Ina har yanzu ina ni patron ne, amma dai ina da zeal ɗin waɗannan abubuwa Na wasan badminton.
Wasa ɗin.
In ka lura nan ma ga wani hoto nan wurin wanda muka je gidan gwamna.
Gaskiya ne.
Duk har yanzu ana tafiyar da waɗannan al'amura. Kuma su mutane muna ta ƙara faɗakar da musamman matasa su tashi tsaye, irin duk sana'ar da ka fara, kar ka rena ta, a yi haƙuri a inganta ta, tunda hukumomi ma shirye suke su taimaka.
To ranka ya daɗe, mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa. Masu kallon mu, muna zantawa da babban baƙonmu Alhaji Ɗanladi Umar, wanda kuma shine Kadarkon Katsina. To ranka ya daɗe, mutane za su yi mamaki, gashi ka yi faɗi tashi wajen ganin cewa ka inganta ilimi ya zama mai zurfi, sannan kuma ka taka domin ka samo sani kan zamantakewa ta al'umma da kuma su kansu tsirrai. Kuma ka yi ayyuka daban-daban wanda ya shafi al'umma da kuma ayyuka da kai ƙananan hukumomi na jihar Katsina da suka haɗa da Katsina da Daura. To a baya ga wannan, mutane za su yi mamaki, ga ka basarake, ya aka yi ka zama basarake?
To, wajen sarauta gado na yi. Mahaifina, ainihin kakana ma tukun fara da shi, Magayakin Katsina Muhammadu Falale, wanda shi ɗan sarkin Auyo ƙasa Haɗeja, sarkin Auyo Dauda. Daga can shi wannan kakan namu ya zo nan Katsina, har ya samu sarautu daban-daban, har ta kai ga aka ba shi Magayakin Katsina. To bayan ya rasu kuma shi mahaifina, sai aka ba Sarki Dukku, ya ba shi Kadarkon Katsina, shi ne na farko. To ita wannan ta sarauta ta Kadarko, yawanci akan bada ta ga wanda ya ƙware a wannan zamani ga wajen sha'anin aikin gine-gine na Turawa. To ita wannan ma sarauta, inda ma Sarki Dukku ya je aka naɗa, in ka lura Jibiya da kuma wata gada na nan wadda da can da an yi sai ta rushe. Sai da mahaifinmu da yake na aiki tare da Turawa a lokacin, su suka yi shi wannan gadai wadda ta zama abin mamaki, aka ba shi wannan sarauta ta Kadarko. Eh, to bayan ya rasu ne kuma na gaji mahaifina. To ni ma ɗin, in ka lura, ayyukan da nake ai ya shafe na ci gaban jama'a. Ko ina muna zuwa ƙasar nan Najeriya, ba inda ban taka ba wajen sha'anin aikin taimakon kai da kai ko aikin ci gaban ƙasa.
To ranka ya daɗe, mun gode ƙwarai da gaske. A gurguje ranka ya daɗe, duk da ana gwada mana lokaci zai yi halinsa, mun so mu ji menene tunaninka musamman ga al'ummar Najeriya a matsayinka na uba kuma basarake.
Well, Tunani na ga al'ummar Najeriya dai, babban tunani shine Allah ya ba mu zaman lafiya. Domin in babu zaman lafiya, gaskiya ba za a samu ci gaba ba na jama'a ma kai kanka, saboda in ba kwanciyar hankali ba, komai ma ba ka iya yi.
Na bai
To addu'a mu muke ta yi, ba Najeriya ba kurin, da Afirka.
Da Afirka gaskiya.
Duk muna fuskantar irin wannan ibtila'i nan da can. Saboda haka mu ta roƙon Allah, mu kuma mu kyautata ayyukanmu, mu taimaka ma juna ta yadda za a samu zaman lumana da zaman lafiya don a samu kyakkyawan ci gaban ƙasa.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Ni ma na gode.
To akwai wani kira ko shawara da za ka yi wa al'ummar ƙasa baki ɗaya da kuma Afirka?
To shawara da zan bada musamman kan abubuwan da Allah ya bamu, musamman ita wannan itaciya ta jatropha, bini da zugu, sauran itace. Su waɗannan wannan dazuzzuka namu, inda za mu daure kamar yadda muka gani a ƙasar India, a Gujarat, su har refinery ma ke da kwai na diesel na irin wannan abin da su wannan na castor, zurma.
Zurma.
Inda za mu daure da zogala, wannan zogala da nake gani. To Allah ya ba mu waɗannan abubuwan, kuma Allah da ikon shi na san ana research nan ABU, su Dr. Idris Bugaje. To inda za mu daure a ci gaba a ƙara ƙarfafa waɗannan, ba ma Najeriya ba, har Afirka, insha Allah za ka ga an samu ci gaba mai amfani, kuma dubban mutanen mu su samu aikin yi.
Na'am. Masha Allah. To masu kallon mu, a duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai wani lokaci idan mai kowa mai komi ya sake kai mu wani makon, za mu kawo muku ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da kuma babban baƙonmu Alhaji Ɗanladi Umar Kadarkon Katsina, da kuma dukkan wanda ya taimaka shirin nan ya zo gare ku, a madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV Dr. Abdullahi Sado, ni Musbahu Abubakar nake cewa mu wuni lafiya.
Albishirinku masu kallonmu, kafin ku ce goro. A madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar, muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare, kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya, a ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce.
Hausa Bakwai.
Asalin gona ya al'umma ku ji kuya ce.
Hausa Bakwai.
Ai Hausa Bakwai tasha ta TV ta zarce.
Hausa Bakwai.
Haske ya billo ta ko'ina, ku tsaya ku ji maliya ce.
Haske ya bullo. Tashar ku Hausa Bakwai, ƙauye da gari mai daɗin kallo. Tauraruwar al'umma ta yi fice.
Ilmantarwa duka duniya yau sun gane.
Hausa Bakwai.
Wa'azantarwa idan ka kunna nan dai ne.
Hausa Bakwai.
A nishaɗantarwa na tashar gadaban ma ne.
Hausa Bakwai.
In dai kun gano ku kunna Hausa Bakwai, yau damar ku ce. Ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan